Bismillahirrahmanirrahim. Bara gurbin zama. Babi na 5. Kar ku manta da like, comment and gode. Ya ɗago kansa ya ga yadda take kallon sa. Ya ɗauke kansa ya kamar bai ganta ba. Ya mayar da kansa ƙasa. Ɗagowar da zai yi suka haɗa ido. Ta yi saurin ɗauke kanta, ya yi murmushi ya ce, "Ina abin da na saki dafa min?" "Sorry, wallahi na manta. Amma yanzu zan yi na kawo." Ok, ta wuce ta fita. Ta je kicin don dafa masa tea ɗin da ya saka ta. Cikin 'yar ƙaramar muryarta ta yara ta ce, "Momi ta ce na miki sannu, ba kya jin daɗi." Ummi ta gyaɗa mata kai. Ni ma lokacin sai da Papa ya bani magani na sha. Na ji dan Allah." Ummi ta faɗa cike da jin haushi. Dan gaba ɗaya haushinsu take ji. Nur ta ce, "Anti, ke ma na je na ce ya baki ke?" Ke, ta daka ma Nur tsawa. "Dalla rufe min baki. Uwar surutu," ta faɗa tare da hararta. Nur sai da ta tsorata ta ja baya. Tana son yin kuka. Ummi hankalinta na kan ƙofa tana Allah Allah Alisha ta dawo. Amma shiru shiru. Nur ta juya ta kama hanya ta fita. Tana fita sai ga mominta za ta je ɗakin Azan. Ta ce, "Momi, ni ba zan zauna tare da ita ba, kuma ni ba na son ta." Ta faɗa tare da shigewa jikin Alisha. "Be careful, princess, tea ne a hannuna da zafi. Me yasa ba za ki zauna da ita ba?" Bata bata amsa ba. Ganin haka ya sa ta ce, "To mu je a kai ma Papa tea, yana jira." Suka wuce ta kai masa. Ummi jin ta yi kamar ta tashi ta bi su, ta je ta ga me suke yi, sai addu'a take. Allah ya sa ba wani abin suke yi ba, na shiga uku. Wani tunani ya faɗo mata a rai, ta yi ihu da ƙarfi ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba, na san ba abin da zai yi da ita." Ta dafe kanta tana jin yana mugun sara mata. Ta ciro wayarta daga jaka, ta lalubo wata lambar ta fara kira. Har kiran ya tsinke ba a ɗaga ba, ta sake kira. Sai da ya kusa katsewa aka ɗaga ta ce, "Rufi, na shiga uku." Shi kenan. Ta faɗa tare da fashewa da kuka ta cikin wayar. Rufi ta ce, "Ummi, lafiya? Me yake faruwa? Waye baya da lafiya?" Ta tsagaita kukan ta ce, "Wallahi da ma a ce wani ne baya da lafiya zai fiye min sauƙi akan wannan abin. To fa, me yake faruwa? Na ji har da kuka. Big girl da ke, haba, kar ki bada mu mana. Rufi, ba za ki gane halin da nake ciki ba. Shi yasa ba za ki gane damuwar da nake ciki ba. Wallahi ina cikin tashin hankali." To na ji, daina kuka. Faɗa min me yake faruwa. Ummi ta share hawayenta ta ce, "Rufi, kin san wannan saurayin nawa wanda nake nema dai?" "Eh, wanda kike mutuwar so ɗin nan. Ko wanda muke yawon nema?" Yes, shi Rufi. Wai ashe shine ya auri Alisha. "What?" Rufi ta faɗa da ƙarfi. "Oh my God. Wace Alisha? Dan ni Alisha ɗaya na sani, ‘yar uwarki." Rufi, ita ce. Ita ce wallahi ta aure sa. Ta ya aka yi haka? Alisha. Alisha fa, Rufi. Kin san na faɗa miki auren da Daddy ya so min na ƙi amincewa. To shine ya tunkari Alisha da maganar ta amince. Ashe ban sani ba, mutumin da nake ta nema, nake mugun so. Shine aka tashi aura min na ƙi amincewa. Ta faɗa tare da fashewa da matsanancin kuka. Rufi ta lallashe ta ta daina kuka ta ce, "Kwantar da hankalinki. Insha Allah na miki alƙawarin sai kin aure sa. Sai ya so ki fiye da yadda ke santa." Ta ya kenan, Rufi? Oh, daɗina da ke rashin haƙuri. Ki jira ki ji me zan faɗa. Ba kin ce auren haɗi ba ne ba? Eh, kenan ba son junansu suke ba. Eh, ai ta kwana gidan sauƙi. To ke da kika zo gidan kin ga alamun ba su damu da juna ba? Ummi ta yi shiru can ta ce, "Ni dai ban ga alamun so ba, kuma ban ga alamun ƙi ba. Kina ina ne yanzu?" "Ina cikin gidan." Ok, su suna ina? Tun ɗazu ya aiko ‘yarsa kiranta, suna can tare. To fa, wata sabuwa. Kin san shawarar da zan baki yanzu? A'a, sai kin faɗa. Yawwa. Ki kasance mai zama inda zai riƙa ganin ki a koda yaushe idan ya juya. Sannan ki riƙa yi masa kalamai masu taushi da jan hankali. Da tafiya mai ɗaukar hankali. Kina jan wanka, kina ɗan saka kaya masu kama jiki. Sannan idan ya sa matarsa aiki, ki maza ki karɓe aikin ki je ki yi komai wahalarsa. Sannan kada ki riƙa barin su su biyu kawai a waje. Ki je ki zama ta uku. Su komai za a yi a gaban idonki. Sannan sai kin ɗan tsaya kin lura da abin da yake so, saboda ki riƙa yi masa shi. To insha Allah muddin kika yi haka, kaɗan kaɗan za ki fara shiga ransa har ya ji yana son ki. Ki mamaye zuciyarsa. Wannan plan A ne. Idan bai yi aiki ba za mu sake gwada wani. Allah ƙawata, kina ko ganin plan A ɗin nan zai yi aiki? Sosai ma, ke dai ki yi abubuwan da na ce kawai za ki sha mamaki. Wallahi shi yasa nake son ki. Har kin kwantar min da hankali. Kar ki damu, Allah ya sa kawai mu dace.
Miss Azad. Amin, har kin sa na ji wani sanyi. Sunan nan da kika kira ni da shi, wannan sunan ai naki ne, da ke kaɗai ya dace. Allah ko Rufi? Eh mana. Rufi ta ƙara bata shawarar abin da za ta yi. Suka yi sallama zuciyarta cike da farin ciki. Ta share hawayenta ta tashi ta shiga toilet. Ta wanke fuskarta ta fito. Alisha ta shigo riƙe da magani ta miƙa mata. Bata yi mata wata gardama ba, ta karɓa ta sha. Dan har lokacin tana jin cikin tana murɗawa. Sai da ciwon cikin ya lafa mata, ta fito falo. Tun daga nesa ta hango su zaune saman kujera. Ya miƙe ƙafafunsa yana kallon ƙwallo. Sai da ta tsaya ta ƙara gyara rigarta. Ta gyara tafiyarta tana taku ɗaiɗai. Ta ƙaraso ta kwanta kusa da kujerarsa. Nur na kwance saman one seater tana buga game da wayar mominta. Ummi ta gyara murya ta ce, la, ashe kai ma kana kallon ƙwallo. Kamar ni kenan. Ta faɗa tana murmushi. Azad juyowa kawai ya kalli ta ya ɗauke kai. Bai ko ji lokacin da ta iso falon ba. Ta sake cewa, na lura kamar kana son ƙwallo sosai. Ko magana ba ka son yi. Ya faɗa hankalinsa na kan TV. Ganin dai ya ƙi kula ta yasa duk ta ji wani iri. Alisha ta fito daga kicin ta jera abincin a dining. Ta yo cikin falon ta yi sallama. Ya juyo ya kalle ta ya amsa sallama. Ta ƙarasa wajen Azad ta ce, yaya, abincin ya kammala. Ok, kawo min shi a nan. Ban cika son hawa saman can ba. To shi kenan. Alisha, yi zaman ki kawai ki huta, bara na kawo masa abinci. Kin girki kin gaji da yawa. Alisha ta kalle ta, Azad ma haka. Sai dai shi kallon mamaki yake mata. Mijin ta kira sunan Alisha gatsai. Ba ko anti. Wanda ko ba faɗa ba, ya kalli fuskar Alisha, ka kalli ta Ummi, zaka san Alisha ta girmi Ummi. But saboda rashin tarbiyya ko karrama sunanta ba ta yi. Alisha ta buɗe baki za ta yi magana. Azad ya yi saurin riga ta ya ce, madam, je ki kawo min abinci. Da wani iya yin banza. Alisha ta wuce ta je ta haɗo masa abinci ta kawo masa har da lemon juice da ta haɗa. Ya yi daɗi har ya gaji. Ta kalli Ummi ta ce, bismillah, mu je mu ci abinci. Ummi ta ɗan yatsa na fuska ta ce, ku ci kawai, bana jin yunwa. Ta faɗa hakan ne kawai ba wai don ba ta jin yunwa ba. Sai don ta samu damar da za ta yi magana da Azad, tunda ba waje ɗaya za su zauna su ci abincin ba. Alisha kawai ta ce okay. Ta wuce wajen Nur ta karɓe waya ta ajiye ta ce, lokacin cin abinci ya yi. Momi, saura kaɗan a cinye ni. To ai ba a cinye ba ko? Nur ta gyaɗa mata kai. Yawwa, idan kika ci abinci sai ki ci gaba. Okay? Okay momi. Yawwa, good girl. Allah ya miki albarka. Amin. Nur ta kalli plate ɗin abban ta ce, momi, zan ci a wajen daddy. A'a, mu je mu ci namu kawai. Nur ta bata fuska, Azad da ke kallon sa ya ce, zo mu ci. Ta yi dariya tare da saurin sauka. Alisha ta ce, bara na kawo miki spoon. Ki ɗauko biyu. Azad ya faɗa. Ta je ta ɗauko, ya ce ita ma ta zauna tare za su ci. Ba ta son yi masa musu. Gashi kuma Ummi ta kasa ta tsare. Shi yasa kawai ta zauna suka fara ci. Ummi baƙin ciki kamar zai kashe ta. Har wani abu take jin yana taso mata. Ta yi da na sanin cewa da ta yi ba ta cin abinci. Da yanzu duk tare za su ci waje ɗaya. Daga ƙarshe dai haushi ya ishe ta, ta tashi ta yi ɗaki. Suna cinyewa ta tashi ta ƙaro musu. Bata ƙoshi ba wallahi, amma ta miƙe kawai ta ce ta ƙoshi. Ta miƙe. Ita ma Nur tashi ta yi ta ce ta ƙoshi. Shi kaɗai aka bari sai da ya ci ya ƙoshi ya miƙe. Ta kwashe kayan ta gyara wajen. Ya koma saman kujera ya ci gaba da kallo. Alisha ta sallace ta yi ɗakinta ta gyara ko'ina ta share ta sa turare. Ta wuce toilet ta haɗa ƙananun kayansa ta wanke ta shanya su nan cikin bayin. Ta wanke toilet ya yi fes, ta sa turaren toilet. Ta fito ta koma falo, baya nan, ya yi masallaci. Nur kuma ta yi ɗaki, ta wuce ɗaki. Tun kafin ta ƙarasa take jiyo sautin kukan Nur. Da sauri ta ƙarasa, tana shiga Nur ta rugo a guje wajenta ta rungume. Hankalin Alisha duk ya tashi. Ta ce, lafiya, me ya faru? Wa ya taɓa ki? Alisha ta ja ta suka zauna ta rarrashe ta. Ta sake tambayar ta. Nur ta ce, momi, ban ganki ba. Shine na tambayi anti ta ce wai kin ɓata. Jin abin da Nur ta ce sa Alisha ta sauke ajiyar zuciya. Ta ce, wannan abin ne ya sa kika tada hankalinki? Anti fa da wasa take miki. Ba gani ba, ba zan ɓata ba. Mu je mu yi sallah ko? Suka wuce bayi don yin alwala. Duk wannan abin da ake Ummi na zaune tana latsar waya. Ummi ta kira Momi ta sanar mata gidan za ta kwana. Azad yana dawowa masallaci ya wuce ɗaki. Yana shiga sayayyen ƙamshi ya kai ma hancinsa ziyara. Ya kalli ɗakin ya ga yadda ta gyara mishi shi. Shi kansa wallahi ɗakin ya burge sa. Ya wuce toilet don yin wanka. Nan ya ga aikinta. Ta sha yaji bala'in daɗi. Ya je bala'in daɗi da annashuwa da farin ciki.
Ya yi wanka ya fito ya shirya cikin wani yadi fari mai layi-layi. Ya kafa hula sai baza ƙamshi yake yi kamar inda aka yi ɓarin turare. Ya fito nan falo ya sami su Alisha na ta fama da Nur akan ta bata waya ta kira Mamma. Nur ta ƙi. Azad da ya daka mata tsawa sai da wayar ta faɗi, jikinta ya fara rawa. Hatta Alisha sai da jikinta ya ɗau rawa. Ummi ta maƙe cikin kujera ya ce, "Wane irin iskanci ne za ta yi using da waya ba za ki bata ba? Wallahi kika bari na sake ganin haka sai na saɓa miki." Nur ta laɓe bayan Alisha don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne yanzu ya zane ta. Ta ce, "Ɗauko wayar ki bata." Ta ɗauka ta ɗauko ta bata. Ya ce, "Sai na dawo. Allah ya tsare." Ya kama hanya ya yi ƙofa. Alisha ta jiyo ta ɗauki Nur idanunta cike da hawaye. Azad ya kusa kai bakin ƙofa ya tsaya ya jiyo da niyyar yi ma Alisha magana sai ya ji tana faɗin, "Yi haƙuri, kar ki yi kuka kin ji? Ƙyale Papa, ba za mu ba sa waya yayi game ba ko?" Nur ta gyaɗa mata kai. Azad ya yi murmushi juyowar da zai suka haɗa ido da Ummi da take jin kamar ta haɗe sa. Kamar ta haɗiye sa tsabagen yadda take ji ya ɓalla mata harara. Ya buɗe ƙofa ya fice. Da dare ta ga Alisha ta yi wanka ta yi mana ta sa kayan bacci. A tunaninta ɗakin Azad za ta je, amma sai ta ga sun haye gado sun kwanta. Ta ji wani irin daɗi, sai ta ga sun yi bacci sannan ita ma ta kwanta. Ummi kwanan ta huɗu a gidan, duk abin da Rufu ta ce ta yi tana yi, amma maimakon ta samu yabo sai dai zagi. Azad ko kallo bata ishe shi ba. Allah ya gani ya gaji da ganin ta a gidan, duk ya takura. Alisha na ɗakin sa tana gyara. Ya shigo ya zauna bakin gado. Ya kalle ta ya ce, "Wai yaushe wannan za ta tafi? Wallahi ba zan ɓoye miki ba, sai dai ki yi haƙuri. Allah ya gani zaman ta a nan yana takura ni. Ni mutum da gidansa baya da ikon yin yadda yake so. Yanzu haka zama a falon sai na ji duk na takura. Duk inda ta yi sai na ga tana kallo na. Wannan wace irin rayuwa ce fi sabilillahi? Mutum ya yi magana kuma a ga laifinsa. To ni wallahi ba ruwana. Faɗi nake sai dai a ga laifina." Alisha ta dakatar da abin da take tana sauraron sa. A zuciya ce, ashe dai ba ni kaɗai nake ganin irin wannan kallon da take maka ba. A zahiri kuma sai ta yi murmushi ta ce, "Yaya, dan Allah ka ƙara haƙuri. Insha Allah ina ganin ba za ta wuce satin nan ba. Za ta wuce. Shikenan. Amma dai wannan ba mamar ku ɗaya ba, saboda na ga gaba ɗaya kalar tarbiyyar kuma ba ɗaya ba." Alisha ta yi murmushi ta ce, "Iyayena sun rasu. Diyar ƙanin abban mace." Ta faɗa muryarta ta yi rauni. Azad ya ji gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, ta yi bala'in basa tausayi. Ya ce, "Allah sarki, Allah ya gafarta musu. Amin ya Allah." Ta ci gaba da aikinta. Azad ya ji gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Ummi sai da ta kwana 6 a gidan sannan ta koma gida don sake sabon shiri, ganin plan A bai yi aiki ba. Kasancewar yau Monday ce ba kowa a gida, ita kaɗai ce tana zaune a falo, ta tuna bata gyara ɗakinsa ba. Ta tashi ta je ta gyara, ta share, ta yi mopping, ta sa turare. Har za ta fita ta ga hoton mahaifiyar Nur manne, ta wuce gaban hoton tana kallo, ta yi mata addu'a, sai ta ga alamun kamar hoton ya yi ƙura. Ta kai hannunta ta taɓa hoton kawai ya faɗo, glass ɗinsa ya fashe. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa. Ƙamshin turarensa da ta ji ya sa ta juyo, kamar wani zaki haka ya tunkaro sa. Fuskar ta babu alamun sauƙi gare ta. Yana isa ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari, sai da ta yi tangan-tangan. Wallahi kamar za ta faɗi. Ya daka mata tsawa ta manne ga bangon ɗakin, jikinta na rawa ya ce, "Wallahi dama na san ba da zuciya ɗaya kika shigo ɗakin nan ba. Kina ganin saboda kin fasa hotonta za ki iya fitar da ita daga cikin zuciyata ne? Munafukar banza, munafukar wofi. Fitar min daga ɗaki," ya faɗa cikin ɗaga murya. Jikinta na rawa ta fara takawa ta ɗaga ƙafarta. Wani ƙaton gilas ya shigar mata ƙasan ƙafa. Sai da ta gantsare hawaye na zubo mata ta ci gaba da tafiya. Duk inda ta taka sai kaga jini. Ta kusa isa bakin ƙofa ashe ruwan da ta yi mopping ba su ida bushewa ba. Jinta kawai ta yi ƙasa ta faɗi. Gilas ya shige mata tafin hannu. Ta fashe da wani irin kuka. Jini kawai zuba yake yi. Da ƙyar ta miƙe ta ci gaba da tafiya tana kuka, ta nufi ɗakinta tana dafa bango. Ko da ta isa ɗakin kamar rayuwarta za ta fita saboda azabar da take ji. Ta faɗa gado ta rushe da wani marayan kuka tana mai nadamar shiga ɗakinsa da ta yi. Sai da ta ci kukanta ta ƙoshi, kanta har ya fara ciwo, bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren Azad kuwa idanunsa sun yi jajir, tana fita ya duƙa ya ɗauki hoton ya aza saman miro ya fice daga gidan baya jin daɗin komai. Nur da aka tada su school gidan amma aka wuce da ita. Tunda Azad ya je da ita gida rabon da su Ummi lokacin da ta je 'yan gidan sun yi farin cikin ganin ta sosai. Misalin ƙarfe 3 Azad ya koma gida. Tunda ya shiga falo ya ji gidan tsif saɓanin yadda yake tarar da shi. Ko da ya iske su na ta zuba masa surutu ko suna kallo ko ta ga Nur a bayanta suna zagaye falon. Ɗakinsa ya wuce har zai shiga ya tsaya kallon jinin da duk ya ɓata wajen. Har zuwa hanyar ɗakinta jinin duk ya bushe.
Wani iri ya ji a zuciyarsa, ya juya ya yi hanyar ɗakinta. Yana kai bakin ƙofa ya ja ya tsaya, yana tunanin ya shiga ko ya yi tafiyarsa. Wata zuciyar na faɗa masa ya kamata ya shiga ko don ya duba halin da take ciki, gashi ko motsinta bai ji ba tun da ya shigo. Da haka dai ya tura ƙofar ya shiga. Tsayayyen ƙamshi mai haɗe da ƙamshin turare ya bugi hancinsa. Sai da ya ƙara buɗe hancinsa ya shaƙi ƙamshin. Hango ta ya kwance saman gado ya nufi wajen. Tun kafin ya ƙarasa ya hango ƙaton glass ɗin da ya shigar mata tafin ƙafa. Jini duk ya lalata zanin gadon. Ƙafar har ta kumbura. Tafin hannunta kuma ta yi ƙasa da shi. Jini har ya bushe ga tiles. Duk sai ya ji ta basa tausayi. Ya ji ya yi nadamar abin da ya yi mata. Zama ya gefen gadon ya kai hannunsa tafin ƙafar wajen glass ɗin. Wata irin zabura ta yi ta farka daga baccin da ya ɗauke ta. Ya sake kai hannunsa, ta fashe da kuka tare da janye ƙafarta. Kallon ta ya ba tare da ya ce komai ba. Ya tashi ya fito ya barta tana kuka. Wayar sai ya ciro ya kira likitar gidansu tare da tura mata address ɗin gidansa. Ba da jimawa ba ya ji wayarsa na ringing. Ya duba ya ga mai gadi ne, ya ɗaga kira. Tun kafin mai gadi ya yi magana ya basa umarni da a barta ta shigo. Yana gama faɗin haka ya cire wayar a kunnensa, ya je bakin ƙofa ya buɗe har ta iso, suka gaisa, ya wuce da ita ɗakin Alisha. Wai wai, sannu, ya aka yi haka? Likita ta faɗa tare da zama tana kallon ƙafar Alisha da ta kumbura. Ta ce tun yaushe wannan abu ya same ta? Zai kai awa 4. What? Awa 4 ba a yi gaggawar cire mata wannan abun ba? Yanzu la haka wata cutar za ta iya shigar ta fa. Gaskiya kun yi sakaci. Ban ji daɗin wannan abu ba. Wallahi kun yi sakaci. Musamman ma kai Azad. Da iliminka da hankali ba za ka ɗauke ta kai ta hospital ba. Za ka bar ta a gida da wannan ƙaton glass ɗin ƙafa? Duba ka ga yadda saman ƙafar ta duk ya kumbura. Shi kansa ya ga yadda ƙafar ta kumbura. Alisha ko jin su ba ta yi, azabar da take ji kaɗai ta ishe ta. Aka zo za a cire glass ɗin, ta ki tsayawa kuka. Sai da Azad ya riƙe ta aka samu aka cire glass ɗin. Aka yi treatment ɗin ƙafar da hannu. Ta rubuta maganin da za a siyo ta riƙa sha wanda zai sa wajen yayi saurin haɗewa. Ya je ya kira likita ya sallame, ya raka likitar ya sallame ta. Ko da ya dawo wannan nauyin bacci ya ɗauke ta, ya kafe ta da ido. Ta yi bala'in basa tausayi. Tunawa ya da marin da ya mata, ya rintse idanunsa da sauri tare da girgiza kai ya buɗe ido, ya ɗago hannunsa da ya mare ta da shi. Yana kallo yana jin rashin kyautawar abin da ya mata. Idanunsa na akanta yana ƙare mata kallo. Bai taɓa yi mata irin wannan kallon ba. In fact, bai ma taɓa tsayawa ya mata irin wannan kallon ba. Yana son ya janye idanunsa a kanta, amma ya kasa. Maimakon haka ma sai ƙarasawa da ya wajenta, ya zauna kusa gare ta. Kanta ba ɗankwali, gashinta duk ya bazu a wajen. Baƙi da shi ya sha gyara. Gaban goshinta gashi duk ya kwanta kamar abin da aka shafa jel. Ya kalli leɓɓanta da suka ƙara yin pink saboda kukan da ta ci. Ya kalli surar jikinta saman kayan da take sanye da su. Wani abu zuciyarsa ta fara saƙa masa, yana jin wani iri a jikinsa. Ya yi saurin miƙewa tsaye ya fito daga ɗakin. Ya wuce ɗakin sa ya alwala, ya wuce masallaci. Lokacin ma har an kusa sallamewa. Bayan ya dawo ya leƙa ɗakin ta ya ga har yanzu bacci take yi. Ya wuce ɗakin sa ya ga ɗakin duk ya hargitse. Ga jininta da ya zuba ga gilas. Ya juyo ya fito ya koma falo ya zauna kamar ya yi ihu haka yake ji. Ya rasa takamaiman abin da zai yi. Can wani tunani ya faɗo masa na ya kira ƙanwarsa Ruƙayya ta zo ko za ta taimaka musu da wani abu. Ya ɗauki wayarsa ya bincike kaf ba lambar Ruƙayya a ciki, ya ja tsaki. Can ya yanke shawarar kiran Ammi sai ta haɗa sa da ita. Haka kuwa aka yi. Bayan ya kira Amma suka gaisa, ya nemi ta ba ma Ruƙayya wayar, yana son magana da ita. Amma na ɗaki, saboda haka sai ta kira wayar Ruƙayya ta faɗa mata ta kira Azad zai yi magana da ita. Ruƙayya da ta ji haka sai da gabanta ya faɗi dan ta yi zaton laifi ta yi. Haka ta daure ta fara kiransa kusan kira uku sannan ya ɗaga ta yi sallama. Ta ce, "Yaya, ina wuni? Aikin me kike yi yanzu?" Ya faɗa, "Ba komai." "Ok, shirya ki zo nan yanzu." To, ta faɗa a sanyaye. Ba fa to ba, shirya ki zo ki yi sauri, ba ta jin daɗi. Yana gama faɗin haka ya kashe wayar. Tashi ta yi ta je ta sanar ma Ammi. Ta dawo ta shirya, ta gama shirya kenan sai ga Nur ta shigo tana kuka. Ruƙayya ta tambaye ta waye taɓa ta. Ta ce gun momi na zan je. Nur, manya yanzu gudun ma ake yi saboda kin ga momin ki ko? Zo na shirya ki mu je. Ta shirya ta suka wuce. Azad ko da ya koma ɗakin ta ya tarar da ta tashi ta goge jinin da ya zuba ƙasa. Ta cire zanin gadon ta ɗauko wani sabo. Tana tsaye tana tunanin yadda za ta shimfiɗa zanin gadon. Da mamaki yake kallon ta ya ce, wa ya sa ki duk wannan aikin? Baki ga ciwon da yake jikinki ba ne? Alisha bata ce da shi komai ba, sai ma zama da ta yi saman durowar gadon sakamakon kanta da ya sara mata. Ganin yadda ta riƙe kai ya sa ya isa wajen da take, ya dafa ta ya ce, ciwo yake miki ne? Tana jin sa ta yi banza da shi. Ya ƙara maimaitawa.
Zai sake magana wayarsa ta yi ƙara. Ya ciro ya duba ya ga Rukayya ce. Ya ɗaga wayar ya kai kunnensa ba tare da ya yi magana ba. Ya janye wayar. Ya je ya fito ya nufi ƙofa ya buɗe. Nur da ta matsu ta ga momin tana ganin an buɗe ta shigo a guje tana faɗin, "Mommy, mommy, na dawo, where are you?" Nur ganin bata ganta ba yasa ta juya ta kalli Baba ta ce, "Papa, ina mommy na?" Ɗakin ta. Ta juya tana murna ta yi ɗakin. A guje ta isa wajenta tana murna suka rungume juna suna farin cikin ganin juna. To masu.